Aboki ne, ya aka yi? Kana ina ne? Baka gida? Ok, to ba dama. To shikenan, kawai da yamma sai mu haɗu a majalisa ko? Eh. Dama akan wasu kaya ne da suka zo na so mu yi magana. Kawai mu haɗu a majalisa da yamma. To ba damuwa. Kin san dai ai ba zai yiwu ba. Ni da haɗa aure kuma in tashi a baɗin baɗin hu? Ah, kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi? Ah.
Haba dan Allah, me yasa kake ma haka? Ko dan amarci ma ba za ka bari mu ci ba?
Ni? To in kai ƙaunar ina? Kin san dai yadda zafin ƙaunarki take cikin raina. Ai ba zan iya baki ko da sakan 10 ki walwala ba.
Allah. Sai ka ce da gaske. To me ya hana ka aure ni?
Ba wannan maganar. Ai irin yadda muke zaune in nan ya fi amfani. Ya amma yanzu fa muna yin aure, kin san cewa ba za mu daɗe ba za mu tsani junanmu? Me kenan akai? Ai harkar marmari, marmari.
Haka dai ka ce. Dan ma ka yi sa'a na kewarka. Saboda wannan gasar rogon bai da wani fa amfani fa.
I'm telling you. I'm telling you.
Wallahi ko.
Ha? Ni da na san komai. Kawai dai kin ga kafin komai ya faru, a kicin zaki shiga ki dan kamun delicious.
Allah.
Eh manna.
To ba matsala, bismillah ka zauna ina.
Ko? A ba zan raka ki ba wai?
A ina zuwa.
Eh?
Ba gurin inna ka zo ba, ka je mana ciki.
Eto, in gurin inna na zo na san hanyar inda zan je in same ta. Ba gurin inna na zo ba wannan karan. Gurin ki na zo. Kuma zuwa na na zo ne da wata magana mai muhimmanci. Basira, na san rayuwarki lokacin kina tare da mijinki. Na san irin zamantakewar da kuka yi da tarbiyyarki da irin juriya da kika yi na haƙurin zama da Murtala. Wanda ya sa a lokuta da dama nakan yi addu'a cewa Allah idan ya tashi bani mata, Allah ya sa in samu mace mai irin halinki da haƙurinki da juriyarki da tarbiyyarki. To kana taka Allah na tasa. Sai gashi aurenki da Murtala ya ƙare. Bayan dogon nazari da na yi da addu'a sai na yanke wata shawara. Amma kuma sai zamanto shawarar da na yanke ba zai yiwu na gaya miki ta a lokacin ba, domin ko babu komai addinin Musulunci ya hana mutum ya zo wa mace a wannan lokacin. Sai yanzu da na tabbatar lokaci ya yi. Ina jin aikin gama idda wajen wata 2 zuwa 3 ko? A ina so ne da aure ki, ki zamanto mai ɗaki na.
Sai dai ka san ina da yara, kuma ni gaskiya ba zan iya aure in tafi in bar yarana ba.
Ko da ran Murtala ko ba ran Murtala, ko da ke ko babu ke, ina ganin ni mai riƙe 'ya'yan Murtala ne, balle kuma na aure ki ke uwarsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina so ki sani ki ɗebo yara karankatakaf ki taho min da su. Domin kar ki manta har Allah ya ɗauki ran matata, Allah bai ba mu haihuwa ba. A duniya ko ba abin da nake sha illa in ganni tare da yara, sai gashi kuma Allah ya kawo min su. Saboda haka ni dai burina shine ki amince za ki aure ni kuma ki ɗebo yara gabaki ɗaya. Ina da inda zan ajiye su kuma zan iya kula da su.
Na amince.
Alhamdulillah. Haka nake so in ci.
Kai, wannan yaro Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya.
Amin amin.
Siffar mace ta gari yana bayyane, to ɗan uwa wajibi ka guji abokanai.
Ka. Amma dai da aka yi, kin taɓa cin gasar girki ko?
Ko dai santi kake yi?
Ba santi ba ne.
Na ga alama.
Gaskiya nake gaya miki.
Na ga alama sai na sa maka wanki.
Ba sai kin samu miji ba.
Ya gaskiya ta na sanar da ke.
Yayi.
Kin gane, sai yanzu nake ji a raina na yi aure, yanzu hankali na ya kwanta. Duk abin da nake buƙata ina samu.
Ai ka kwantar da hankalinka mijina. Na niyyar kwantar maka da hankali na har abada.
Allah.
Insha Allah.
Ina nan na jira.
Ciki na ji ya ɗan murɗa.
Cikin duma.
To dama shine tunda ta gaya min nace to bari in sanar da kai, kai ma ka tufa albarkacin bakinka ka sa albarka a cikin al'amarin.
Hajiya, ni ina gani da haƙura da magana auren nan. Tunda ta gaya min cewa ta fi so ta koma makaranta. Kuma duk wani shirye-shiryen koma makaranta ta kammala. Eh?
Alhaji, tunda ta samu mijin, ai gara a bata ta yi auren ai yafi.
To yanzu dai kina ta magana aure aure, ya za ta yi da yaran? Kin ga da yadda rayuwa ta kasance.
To shi dama Ahmad ya ce za ta iya zuwa da 'ya'yanta gaba ɗaya gidan shi. Amma ko da ma daga baya ya canja ra'ayi, sai a kai su gidan ubansu tunda suna da uba.
To babu damuwa. In dai har ya aminta da haka, to a nan sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin Alhaji.
Ina yayan wannan yarinya?
Wallahi daga aikin shi siyan magi kaga shiru har yanzu.
Kai, Hajiya, don Allah idan yamma ta yi, a daina aikin yara. Ai na gaya miki cewa a daina aikin yara in magariba ta kawo kai. Eh? Yanzu nan muna zaune da ke muka ji labarai cewa kwanan nan aka ce an ɗauki ana ɗauka 'ya'yan mutane. Ya kamata mu kiyaye. Muna ji a rediyo, a TV muna ji, a jaridu muna ji. Ba wai fata nake ba, Allah dai ya kiyaye.
To Alhaji, zan kiyaye in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Har ka dawo?
Dawo.
To yanzu in shirya maka karin kumallon ka ne?
Kai kai kai, haba amarya. Da gan sallah asuba kuma sai karin kumallo? Ai a bari gari ya ɗan yi shako.
Ai ba na son ka makara ne.
Ba zan makara ba. Kin san sai ƙarfe 8 zan shiga ofis. A tunanina na ƙara koma ma na samu na yi bacci ko da na awa ɗaya ne. Wajen 7 zuwa 7:30 insha Allah na san na farka, sai in karya sai na wuce ofis. Gaskiya na ji daɗin wannan kular da kike da ni. Tabbas Allah ya min sauyi na alkhairi.
Ai aikina ne in kula da kai.
Gaskiya ne. Ai za a sangarta ni. Uwar gida sarautar mata.
Ya kina ga gidan haka?
Wallahi ba na jin daɗi ne.
Ba kya jin daɗi? Shine kuma kika kasa gyara gidan ma haka?
Kaga maƙota ne ma suka bani abinci don na kasa yi. Jira nake idan ka zo sai ka girka mana.
Abincin ma kin kasa girkawa?
Gaba ɗaya jikina ne bana jin ƙarfi wallahi shi yasa.
Shikenan. Allah ya kyauta.
Ciki gaba ɗaya bai fi wata 2 ba. Amma yau ta ce kaza, gobe ta ce kaza, gaba ɗaya ta rarraje fa ta yin komi. Komai sai dai ta sa ni wahala. Amma ba damuwa. Ai zan yi tafiya. Zan yi tafiya, zan batta in ga yadda za ta ƙara ta ita kaɗai.
Ka san lamarin mata sai a hankali. Amma yaushe za ka yi tafiyar?
Zuwa jibi zan tafi. In Allah ya yarda.
To, yanzu jibi za ka bar garin?
Ƙwarai kuwa.
Kuma za ka daɗe?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kana ji? Da Allah gabar da ke tsakaninka da wancan ka haƙura da ita. Tunda aikin gama ya riga ya gama. Kuma a kan dai mata ne. Matan nan ya riga ya aure ta, da Allah a rabu a ƙyale komai, da Allah a zo a shirya har.
Kai dai ka ƙyale. Amma ni nan da ka gani sai inda ƙarfi na ya ƙare. Mutum da ke tunanin cewa in ya rabu da ni rayuwata ta ƙare ba abin da zan iya yi. Au yanzu ya gane kenan Akwai wani abu da yake amfani a tattare da ni, shi yasa ka ce wani mai shirya da yawa ba wani shiri zan yi da shi, ya je can ya karata.
Wai me ya haɗa ne? Yanzu fa tana fa gidansa fa. Kai ma kuma Allah ya musanya maka da mafi alheri. Kuna zaune lafiya, kai yanzu kake gaya min cewar Allah ma ya kawo rabo. Da Allah a bar wannan maganar.
To ai baka san wani abu ba. Alheri a dama mu ai kullum a cikin sa muke. Ka gane ai? Tsiya ce in ta rabu da kai sai alherin ya bayyana a gani. Ni nan da kake gani matar ma da na san cewa shi yake neman ta, matakin da zan ɗauka akan sa wallahi sai ka yi mamaki.
Me ya zafi daga cewa ku shirya? Ni fa ina da manufa.
Kaga ni wannan magana kake faɗa ma wallahi ka ɓata min rai. Bari in tafi in baka guri, in ya so kai da kake son shiri da shi ka je ka shirya da shi, in ya so ya riƙa ji a ransa cewa akwai wani abu da yake maka wanda kai ba za ka iya wa kanka ba.
Ni ina da manufa.
Ya je can ya ƙara to ka cimma manufarka, ina ruwana ni wannan kai ta shafa da kai da shi, amma ni da wannan har duniya ta nade.
Hello, sweetheart. Yanzu yanzu na ji mijinki yana cewa zai yi tafiya.
Yanzu da Allah baby, yanzu in ka je sai ka yi sati ɗayan nan da ka faɗa.
Tafiyan nan fa ba ni na tsara ta ba. Dole ce ta saka, kuma kin san idan mutum ya tafi ba shi ke da tafiyar ba. Tafiya tana hannun Allah. Amma na san sati ɗayan ai ba zai kai wata sati ɗayan ba, zan iya dawowa.
To da Allah baby, ka ɗan rage wani abu mana a ciki, ni sati ɗaya ya min yawa wallahi.
Kar ki damu, ina jin an samu sukuni. Zan kira kin ce baby ga nan tahowa.
Wallahi in baka yi hankali ba in kai sati ɗayan nan ko kila sai dai kawai ka ga na haɗo jakata na taho.
Wallahi da kin kyauta mu. Ina gaya miki.
To mu tafi tare mana.
To. Zaki?
Zani.
Haba. Ki dai bari dai kawai dai. Ki haƙuri kin ji? Kada missing flight.
To da Allah ka kula min da kanka baby, ka ji?
Zan kula, zan kula, zan kula.
Da Allah ka kula min da kanka, ka ji?
Zan kula, zan kula, zan kula.
Ka san rayuwarka fa ita ce tawa. Allah ya tsare min kai ya kare min kai jiya. Woo! Sawa. Duniya sabo. Duniya sabo. Dole ne. Hello my sweetheart. Kai fa rayuwata ce. Numfashina da naka tare suke fita. Albishirinka. Ai kayan nan ya yi tafiya. Wai ka san ma me? Wai sati ɗaya zai yi. Na ce Allah raka ta taki gona. Umma ta gaida Aisha. Ah, to ka bari mana sai gobe kawai ka zo. Au yau yau ɗin za ka haɗo kayanka ka taho? Ha, to. To lallai ka zo cikin shiri. Na gaya maka ka shirya. Na dai gaya maka sai ka ƙara so me zan girka maka? Dan yau till down ne. To shi kenan.
Ina ai ba maganar tafiya kuma. Wallahi hazo ne in gaya ma ya hana jirgin tashi. Eh, yanzu ma na dawo gida. To shikenan zan kira ka.
Ka san wani abu? Ni fa tunani nake wannan cikin naka ne ko nashi ne.
Ah, me ya haɗa ni da ciki? Ai ciki nasa ne. Ni ina ruwana da wani ciki. Hake ba dai wallahi da gangan ciki.
Yanzu a ce ya zo ya kama mu a nan, ya sa ka yi?
Ina?
Cikin nan.
Ya gani tare da ke? A lokacin zaki san wane ne ni. Zan kalle shi in gaya masa cewar wannan kayan da yake gani ba nasa ba ne, nawa ne, aro nake bashi. Kuma idan ya sake ya yi ganganci ko kuma duk wani abu da ya sake ya yi domin ranke ya ɓaci, zai ga yadda zan dila shi.
Allah.
Sake ki buɗe baki ki ce min wani abu. Tsinanniya kawai, mutum ne banza. Allah ya isa tsakanina da ki. Ashe dama haka kike? Kun cuce ni, kun yaudare ni ke da shi. Amma ku sani Allah zai saka mu. Ki je, na sake ki saki uku. Wannan tsinannen cikin kuma tunda na ga ubansa sai ki kai mai.
Ka sake ni.
An sake ki. Kina ƙara maimaita wata kalma ɗaya zan fasa bakin ki, na gaya miki. Fita mana, bace mana gani. Ki bace mana gani na ce, kake sanin abin da zan zauni da kaina ina da na sani.
Gaba ɗaya jikina ji nake ba daɗi.
Ni ba wannan ba. Abin da nake so in sani shine yaushe zan ƙara dawowa.
Wani irin yaushe za ka dawo? Mutumin da ya tafi sati ɗaya.
To ai ni gaba ɗaya lokacin kawai ina kiran ki ɗin nan. An riga na ɗauka kawai part time ne kawai zo abin gan tafi kawai.
Ni na ɗauka ma da kayanka ka taho gaba ɗaya, tunda ma baka zo da kaya ba, to me na wani damu kanka da zaka yi, tunda dai kaya ba wani waje zaka je ba. Dan abin da zaka ka shiga kai wanka ka canja ko jallabiyoyinsa, ai yana da jallabiya, sai in dinga baka kana canjawa kawai, ba sai ka fita ba, saboda yawan zirga-zirga a wajen nan idan makwabta sun gani akwai matsala. Ka san yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba.
Ba inda zani.
Baby!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diya, ka dawo? Ka gaida su goggo. Ka ce ina gaishe su, zan zo in sha Allahu gobe da safe in duba ta. Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min. Ai ko shi aka yi fa. Hajiya ce wallahi ba lafiya, tana asibiti.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Lafiya dai ko, Murtala?
A lafiya lau. Na zo ne ba akan wani abu illa wani ɗan dalili. Wato abubuwan da suka faru a baya ba daɗi tsakanina da iyalina, sai nake ganin cewa mai yiwuwa su ne dalilin da ya sa nake samun irin matsalolin da nake tsintar kaina a ciki yanzu. Shine na ce bari in zo kai min izini in yi magana da ita, in roƙi gafara a gurinta akan abubuwan da suka faru.
Wace iyalinka?
To ai ba iyalina ce, kuma wannan faɗa ka ai ba kuskure ne ba.
Oho, oho. To alhamdulillah. Na ji daɗin wannan magana ta fito daga bakinka. Dama haka ake so rayuwa. Mutum kar ya fargar jaji, ya gane kafin lokaci ya ƙure masa. Allah yana son mai yafiya, kuma yana son idan mun yi laifi mu admitin mun yi. Na ji daɗi da yau Allah ya saka gane gaskiya. Amma Murtala, ba nan gizo yake saƙa ba. Gaskiya ba zan iya barin ka ka ga iyalina ba a wannan halin. Amma saƙonka zan yi ƙoƙari in sanar mata, in ce ka zo neman yafiya, ta samu ta yafe maka insha Allah.
Ba damuwa. Idan ka isar da saƙon ba, fallahi alhamdu, na gode.
Yawwa. A Muri, ni ma na yafe ma.
Da ne maka me kenan?
A wai zamantakewa na rayuwa, zo mu zauna zo mu saɓa.
Ok, to ai na ga baƙi da ne, ban san me zai ci gawayi ba. Sai an jima.
Basira.
Na'am.
Akwai magana da nake so mu da ke. Da za kin ji an ce ana sallama da ni na fita. To ba wani ba ne ya zo nema na. Murtala ne. Mun yi maganganu da shi masu tarin yawa, wanda su ne suka dawo da ni cikin gidan nan, na kuma ce miki ina son yi wata magana da ke muhimmiya. Na san za ki mamaki kuma za ki tunanin wani irin maganganu muka yi da Murtala da har yasa Nake son ne magana da ke. Murtala ya zo gurina da wasu buƙatu. Buƙata ta farko shine yana son ya ganki, amma kin san zuciya. Sai na ce mashi a'a, ban yadda ba, ban amince ya gan min mata ba. Amma na gaya masa ya gaya min duk abin da yake so ya gaya miki, zan sanar da ke insha Allahu. Maganganun da muka yi da Murtala na yi mamaki, don ban taɓa tunani a irin waɗannan lokuta ba Murtala zai irin waɗannan maganganun. Amma kin san duniya an ce tafi bagaruwa jima. Ba wani abu ne ya kawo Murtala ba face yana neman gafara a gare ki. Saboda ya lura ya kuma tunanin cewa a zaman da kuka yi da shi ya cutar da ki, ya zalunce ki. To alhamdulillahi, ita rayuwa ana buƙatar haka, ana kuma son haka. Kuma na yi murna da Murtala ya gane haka tun kafin lokaci ya ƙure masa. Duk da dai ban san wane dalili ne ya sa Murtala ya saurin ankara haka ba. Amma kin san a rayuwa an ce abin da ya koro ɓera daga rami har ya faɗa wuta, to tabbas ya fi wutar zafi. Wataƙila duniya ce take nuna Murtala halin nata ta fara jeme shi tun ba a je ko'ina ba. Na yi Murtala alƙawari, na kuma gaya masa na ce insha Allahu na san a yadda na san ki za ki yafe masa. Wannan shine abin da ya kawo Murtala ya gaya min, kuma yanzu ni ma nake gaya miki. Murtala yana buƙatar ki yafe masa. Kuma yafiya ba faɗuwa ba ce. Kamar yadda wanda ya nemi yafiyar idan ya zo gurin wanda ya cuta ya ce yana buƙatar ya yafe masa, shi ma bai faɗi ba. Allah yana son mutum ya kuskure sannan ya yadda ya yi kuskure. Sannan Allah yana son mai yafiya. Zan so ki yafe wa Murtala. Ni kaina a zamantakewar mu akwai abubuwan da Murtala ya min na rashin kyautawa. Na gaya masa ni ma na yafe masa. Zan so ke ma ki yafe masa tunda da kuka rabu wani irin sauyi Allah ya miki. Shin da kika aure ni baya kika yi ko gaba? Kin samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aurenki ko kuma kin samu irin zaman da kike da Murtala? Shin Allah da ya tashi bai miki sauyi da mafi alkhairi ba a rayuwarki ko kuma rayuwarki har yanzu tana cikin kunci? Allah ya ce idan ne maka ni'ima ka gode mu. To sai ki gode wa Allah da irin wannan ni'imar da ya miki, sannan ki gode masa ta hanyar yafewa Murtala akan abin da ya miki.
Na yafe masa.
Alhamdulillahi. Dama ina da yaƙinin za ki yafe masa. Ba na ja da irin tarbiyyarki. Na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Kuma insha Allahu zan same shi shi ma isar masa da saƙon kin yafe masa. Sannan ina so da weekend za ki shirya yaran nan za mu je su gaishe shi. Domin kar ki manta 'ya'yansa ne.